Ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, wanda alhikayatu aka gama ko attanisu za a tashi? To ai da kamar an ce za a bi tamrinatu ɗin nan ko a ƙyale su. Abin da ya faru, yanda aka faɗa cewa za a bi su ɗin da niyyar cewa za a yi ƙoƙari, tunda ba kowanne ba ne yake da irin wannan nusa, cewa za a yi ƙoƙari a samu a yi photocopy, kuma wallahi na sha'afa ko sai zama kwanukan wasu abubuwa da yawa sun shigo, ban tuna ba sai yanzu ɗin da aka zo. Amma dai wannan bai hana abu ba, tunda akwai wanda daman da kama za su iya bi, akwai kuma wanda la'alla suke da nusa. Al'as'ilatu wat tamrinat, tambayoyi da sabarwa. Awwalan, da farko, arrifil hikayata, kai ta'arifin me ake kira hikaya, kai ta'arifin ita hikaya, me ake kira hikaya, ko bayyin aqsamaha, ka faɗi iri nawa ce, a allati zukiratuna, wadda aka ambata a nan. Wa aina taddaridu hikayatul jumlati, ina ne hakaito jumla yake yawan zuwa? Masil ma taqul, duk magana da ka kawo ana so ka kawo misali gare ta. A ita hikaya iri nawa ce? Alhikayatu ala nau'aini, hikaya iri biyu ce: hikayatu jumlatin malfuzatin aw maktuba. Akan hikayar jumla wadda take an faɗa ko an rubuta. Wa taqulu bil qawli wa ma tusarrifuhu minhu, ana yin ta da ƙauli. Misali a Qur'ani, qala inni, qala inni, wa yuhka bihi lafzuha. In an kawo ƙaulin sai aka hakaito lafazin, aw ma'anaha, ko ma'ana nahau, kamar qala inni Abdullahi, hikaya daga abin da Annabi Isa ya faɗa, Annabi Isa ɗan Maryam, ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. To wannan hikaya malfuza kenan, abin da aka faɗa. Wa mislul maktuba, misalin wanda take an rubuta, katabtu salamun alaikum, na rubuta masa salamun alaikum. Wa hikayatul jumlati, inda aka yi tambaya aina tadaridu hikayatul jumlati, aka ce hikayatul jumlati, hikayar jumla tadaridu ba'da alqawli, tana yawan zuwa bayan qawli, wa ba'da sama'i, ko bayan sama, sami'tu zaidun mundaliqu. Wa ba'da alkitaba, katabtu zaidun mundaliqu. Wa ba'da alqira'a, qara'atu bismillahir rahmanir rahim. Wala taqaw ba'da ghairi zalik illa sama. Guraren nan da aka faɗa guda huɗu shine inda hikayar jumla take zuwa, ta zo bayan ba wannan ba, to sai iyaka ji daga Larabawa. Wannan nau'i na farko kenan na hikaya, wadda ita ce hikayatu jumlati. Nau'i na biyu fa shine hikayatu mufradin, wa hayar bani, ita iri biyu ce: rabu bi adatul istifham, akwai da ake da adatul istifham, wa yusammal istisbat, ana kiran wannan istisbat bi ayyu, da ayyu, aw man, ko man, ay talabul istisbat bihima, neman tabbatuwa da su. Wa hiya allati zakaraha al-musannif, wadda ita ce shi Ibn Malik ya faɗa da ya ce ihki bi ayyin maliman korin su'il anhu, ce kuma ya ce wa waqafa ni hiki maliman korin biman, kaga ya faɗa kenan. Wal mahkiyu fiha sifatul lafz, ana kai su sifar lafazin ne da ita. Wa rarbu bi ghairi al adati, nau'i na biyu na hikayatul mufrad shine wanda ake ba da adati ba, ko shazu. Wannan ba bisa tsari yake ba ne. Idza qusilal ma'ana, in ana nufin ma'ana, ka kauli ba'd al arab, ka ba faɗin wasu daga Larabawa, da ana min tabratan, ƙyale mu daga maganar dabinai guda biyu, liman qala lahu hata da tabrata, ga wanda ya ce masa wannan dabinai ne guda biyu. Fa in qusila lafzu, idan ana nufin lafazin, fala shuzuza, sannan ba shuzuzi. Shine ba da amsar wannan tambaya ta farko. Tambaya ta biyu fa me tace? Mal farqu baina ayyu wa man fil hikayati wal ira? Me bambanci tsakanin ayyu da kuma man dangane da hikaya ko irabi?
Wa ma hukumu man ma'an nakirati, me hukuncin man in aka kaito nikira da ita? Warrih bil amsilati, ka kawo cikakken bayani da misalai. Bambanci ita ayyu idan an yi istifhami da ita daga mankuri da aka ambata a maganar da ta gabata, to sai a hakaito a ayyu abin da ya tabbata ga wannan mankurin na daga li'irabi ko taskiri ko nastanisi ko ifradi ko tasniya ko jami. Kuma haka za a yi ko halin wasul ko halin waƙafi. Idan wani ya ce ja'ani rajulun, za ka ce ayyo ayyo, tunda rajulun muzakkari ne mufradi marfu'i, muzakkari ne mufradi marfu'i, ba muwannasi ba ne, kuma ba tasniya ba ne, ba jam'i ba, kuma ba mansubi ba ne, ba majruri ba. In kuma ya ce ra'aitu rajulan, zaka ce ayyan. In ya ce barartu bi rajulin, zaka ce ayyan. Wannan halin da kai waƙafi ma kenan. To ko da ma kai wasulu haka za ka. In ya ce ja'ani rajulun, zaka ce ayyun ya fata. Ra'aitu rajulan, zaka ce ayyan ya fata. Marartu bi rajulin, zaka ce ayyan ya fata. In ya ce ja'atini imra'atun, zaka ce ayyatu. Ra'aitu imra'atan ayyatan ya ayyatan, marartu bi imra'atin ayyatin. In kuma tasniya ta ya ce ja'ani rajulani, zaka ce ayyani. In ya ce ja'at imra'atani, zaka ce ayyatani. In ya ce ja'ani rajulan zaka, in ya ce ra'aitu rajulaini, zaka ce ayyaini. Ko ya ce marartu bi rajulaini, zaka ce ayyaini. In ya ce ra'aitu imra'ataini, zaka ce ayyataini. Ko marartu bi imra'ataini, zaka ce ayyataini. In ya ce ja'ani rijalun, zaka ce ayyuna. Ra'aitu rijalan ayyina, marartu bi rijalin ayyina. Ja'atni niswatun, zaka ce ayyatu. Ra'aitu niswatin ayyatin. Nazartu ila niswatin, zaka ce ayyatin. Zaka ce ayyatin. Shi yasa kaga za a yi mata bi irabi. Man fa, ita man ba haka ake mata ba, tunda dama ita man kalma ce wadda take mabniya. Illa iyaka idan aka yi kaya da man, to sai a mai da ita mu'uraba, amma sai a jata da wasalin da ya dace da li'irabin abin da aka hakaito. Shi yasa da zai ce ja'ani rajulun, ya za ka sai ka ce manu. In ya ce ra'aitu rajulan fa, za ka ce mana. In ya ce marartu bi rajulin, za ka ce mani. In ya ce ja'ani rajulan, za ka ce manan. Ra'aitu rajulaini manayyan, marartu bi rajulaini manayyan. In ya ce kuma ja'atni bintu, zaka ce mana. Haka nan ma in ya ce ra'aitu bintan, zaka ce mana, wannan ba a sauyawa. Marartu bi bintin, zaka ce mana. In ya ce ja'atni niswata ko imratan, zaka ce mantan. Ra'aitu imra'atayn, zaka ce mantain. Marartu bi imra'ataini mantain. To in ya ce ja'atni hindat, zaka ce manat. Ko aka ce ja'a niswatun, zaka ce manat. Ra'aitu niswatan, shi ma dai manat. Marartu bi niswatin manat. Ja'ani rijalu, zaka ce manun. Ra'aitu rijalan, zaka ce maniyin. Ko marartu bi rijalin din maniyin zaka ce. Man kenan. A ce za a ce manuna a halin wasulu, wannan kaɗan ne, ana cewa manun ne a halin waƙafi. Amma a faɗa a halin wasulu, wannan shine aka ce kaɗan ne, kamar a faɗin mawaƙi: a taunari faƙultu manuna antum faƙalul jinnu qultu imu zalama. Sun zo wajena da daddare na hura wuta. Na ce waɗannan fa su waye? Suka ce ai aljanu ne. Ce tofa.
Magana ta zama abin nan, ku ji daɗin duhu, ku ji daɗin duhu. To a wannan kenan. Bambanci tsakanin ayyo da man kenan. Sai me? Baitinsa da ya ce wal alama hakkiyannahu min ba'di man in ariyat min adifin bi haqtaran, shine aka tambaya akai, aka ce bima yukal alam wa ma shartu fi hikayatihi wa ribi absilatin min indika. Da me aka hakaito alami? Da man, yanda ya faɗa a alfiya. Me ya sharaɗi a cikin hikaya? Sharaɗi shine an takuna ariyatan min adifin muqtarinin biha. An takuna ariyatan min adifin muqtarinin biha. Shi yasa in ya ce ja'ani zaidun zaka ce man zaidu. Ra'aytu zaidan zaka ce man zaidan. Marartu bi zaidin zaka ce man zaidin. Amma an ta haɗu da adifi fa, to wannan ba dama a hikaya. Sai a yi masa raf'a bisa cewa labarin man ɗin ne. Ja'ani rajulu wa man, ko ja'ani zaidu wa man zaidu. Ra'aitu zaidan wa man zaidun. Marartu bi zaidin wa man zaidun. Kuma an faɗa cewa a gaba ɗayan sunayen da suke ma'arifa wanda ake hikayarsa sai alami. Sai alami. Amma in ba alami ba ne ba a hikayarsa, ba a hikayarsa. Wannan kenan. Sai wata tambayar ta huɗu kenan. Bayyin mawri al-istishhad bil ati fi babil hikaya. Me yasa a babin hikaya ake kawo wa'annan a matsayin shahidai? Wata qulu subhanallazi sakhara lana haza. An kawo wannan ne dan a nuna hikayar faɗin su wanda suka hawa akan abin hawa, cewa suna cewa subhanallazi sakhara lana haza. Qara'atu ala fasiha tamir rasul Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na karanta bisa tambarin zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko tambarin manzon Allah cewa Muhammadu Rasulullah. Shi kuma wannan an hakaito abin da aka karanta ne. An hakaito abin da aka karanta ne. Katabtu salamun alaikum masu barku. Shi kuma wannan an hakaito abin da aka rubuta ne. Qala a arabiyyu li ahar. Wani balarabe ya ce da wani balaraban, a laisa fulanun qurashiyyan? Faqala, shi wanda aka tambaya sai ya ce laisa bi qurashiyyan. Ya ce bi qurashiyyan. A ya hakaito yanda aka faɗa ko? Yanda shi wanda ya tambaya ya ce a laisa fulanun qurashiyyan? Shi inda zai ce laisa bi qurashiyyan sai ya hikaya ya ce laisa bi qurashiyyan. Qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce iyyakumul lawwa fa inna lawwa yaftahu amala shaytan. Ku kiyaye inama, inama na buɗe ƙofar shaytan, aikin shaytan. Lawwa din wato akaito law fa'altu kaza ne. Sai zama kuma aka yi masa li'irabi lawwa, fa inna lawwa. Wa qala Zuruma, Zuruma ya ce sami'tu an-nasa yantaji'una gaisa. Fa qultu li sayyidahin taji'i bilala. Nan kuma an hakaito abin da aka ji ne. Yana sabci nasa din bisa cewa maf'uli ne na sami'tu. Ya iya bin tsarin cewa a ce sami'tu nasu yantaji'una gaisa. Ya hakaito kenan yanda ya ji an faɗa. Mutane suna zuwa kiwo a inda ruwa ya sauka. Shi sai ya ce da taguwarsa, a'a mu ba inda ruwa ya sauka za mu ba, za mu wajen sarki Saidau ko gwamna Saidau. Bilal, wajen gwamna Bilal, Saidau ɗin sunan taguwarsa ce. Ke ba inda mu ba ruwanmu da wani wajen inda ruwa ya sauka ga Bilalu, Bilalu na Abi Musa Ash'ari wanda ya yi gwamna cewa mai alheri ne, a maimakon a je inda ruwa ya sauka a je wajen sa duk alherin da ake samu a wajen ruwan shi ma za a samu, in ji shi mawaƙin fa. Wa qala ahar, wani kuma ya ce wajen na fi kitabi bani tamim a haƙul haili bin rakaril mu'aru. Mun gani wato kuskure shi a nan ya ce a haƙul nasi a haƙul haili bin rakaril mu'aru. Ana zargin banu tamimin da cewa mutane ne marasa kirki. In ka taimaka musu ma, abin da ka taimaka musu da shi lalata ma za su. Idan suka ari dokinka, To ƙarshen ta sai sun dawo ma da shi a karye ko ba lafiya. Ba san su ara su ririta ba. Shi ne wai yake cewa sun gani a littafinsu cewa a haƙƙul khayli bin rakalil mu'aru. Dokin da ya fi cancanta kai sukuwa a kansa har ya kasa shine wanda arowa kai. In naka ne ka ririta shi, amma wanda ka aro shi, wanda ya baka aron ai shashasha ne, shi yasa ya yadda ya baka aron. Shine tsarin Banu Tamimi in ji wannan suna ana zargin ko ana zagin su Banu Tamimi. To shi ma a haƙƙun nasu bil a haƙƙul khayli bil rakalil mu'aru shi aka hakaito daga rubutu. Hamisan, tamrini na biyar, ikil jumalar atiya mubayyinan ma ta ɗarduka. Tawakkaltu ala Allah, a ya cewa qultu tawakkaltu ala Allah, ko katabtu tawakkaltu ala Allah, ko sami'tu tawakkaltu ala Allah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, a iya ka a ce qultu hasbi Allah wa ni'mal wakil, ko qara'atu hasbi Allah wa ni'mal wakil, ko sami'tu hasbi Allah wa ni'mal wakil, ko katabtu hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wa ma tawfiqi illa billah. Sami'tu wa ma tawfiqi illa billah, ko qultu wa ma tawfiqi illa billah, ko katabtu wa ma tawfiqi illa billah, ko qara'atu wa ma tawfiqi illa billah. Ko guda huɗu ne wanda yake yaridul hikaya. Asmi'i bihim wa absir, qara'atu asmi'i bihim wa absir, ko sami'tu absir bihim wa absir, ko katabtu. Hayya 'alal falah, sami'tu hayya 'alal falah, qara'atu hayya 'alal falah, katabtu hayya 'alal falah. La hawla wala quwwata illa billah, ita ma dai a iya cewa sami'tu la hawla wala quwwata illa billah, ko qultu la hawla wala quwwata illa billah, ko katabtu la hawla wala quwwata illa billah, ko sami'tu la hawla wala quwwata illa billah. Wannan kenan. Sai at-tamridu sadis. Yake bi ayyin summa biman annakirati salihata lil hikayati bima yati wa kazal ala. Fi Misra kuttabun uzama. Ya za a kaito wannan? Wa qad ba'astu ilayka kutuba min intajin wa arsaltu biha rasulan muhazzaba wa arju an tura fi makanin amin faqad adaitu ilayya faqad uhdiyat ilayya min rajulin ujilluhu wa fiha kitabun an Shauqi wa ahar an Halid ibn Walid. Ya za a hakaito wannan? An faɗa man ana hakaito na kira ne wadda ta, to akwai a kira wadda ta dace da a hakaito ta. Meye sharaɗin nikirar da ta dace a hakaito ta? Daga abin da aka karanta a baya. Menene sharaɗin nikirar da ya dace a hakaito ta da ita ayyu? Menene sharaɗin nikirar da ya dace a hakaito ta da man? Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe, duk wancan tambayoyin ni na ba da amsa. Amma wannan tambayar ta nan, to fa ba ni zan ba da amsar ba. Shi yasa wanne ne a cikin nikirorin da suka zo ya dace a hakaito da man, am da ayyu, kuma daga baya aka ce a hakaito da man? Waye zai ba da amsa? Ni dai ba zan bayar ba. Eh? To, ya me dalilin aka ce ya dace a hakaito shi da man? Da me dalilin aka ce ya dace? Nikira ne ya cika sharuɗan ko duk nikira a iya hakaitowa da man? Eh? Duk nikira, to ya za a ce kenan in za a hakaito? Mhm. To za a kaito in an za a hakaito da man?
Eh? Eh, ko da ayyu. Fi Misra uzama, wai za a hakaito da man, ya za a ce? Da man, fi Misra manun. Amma in aka gabatar da man ɗin fa, wannan kaga dama a ce manun fi Misra, sai dai man fi Misra. Amma a iya cewa fi Misra manun, ko? Fi Misra manun. Amma in aka ce fi Misra ɗin a ƙarshe, to wannan sai dai a ce man fi Misra, ba za a ce manun fi Misra ba ko? Sai wata jumla kuma.
Kutuba.
Ba'astu ilaika kutuban, za a hakaito da man ya za a ce? In za a hakauto da man a nan ya za a ce? Eh? Manin. Kutub aƙil ne? Ana yin jam'ul muzakkar salim ne lil aqil ko? Manat za a ce ko? To sai wanne kuma?
أرسلت فيها رسولا مهذبا.
Ya za a ce in ana so a yi hikayar?
Manun.
Eh?
Rasulan.
A ya yake tambayar, ya yake abin da za a yi tambayar a kai?
وأرسلت بها رسولا مهذبا.
Mana, mana, mana. Sai me?
وأرجو أن توضع في مكان أمين. مكان أمين.
To ya za a hakaito shi? Wa arju an tura fi manin ko? Sai wanne?
أهديت إلي من رجل أجله.
Min manin, min manin. Haka ne? Tambayoyin wayannan sun ƙare ko? Amma dai in Allah da za a yi ƙoƙari, ya zamo a gaba a ringa ko da photocopy ɗin shafin ne da mai tambayoyin ko shafukan masu tambayoyin, sannan a amsa ko? Kafin ma a amsa sai a kawo ijabatun namuzajiya a ajiye don a ga wanda ya amsa, kowa ya amsa a ga me ya samu a cikin insha Allah ta'ala. Abin da sai an ƙara ba shi wakaci kaɗan, wakacin da ake ba shi ne bai isa ba, shi yasa ake samun naƙasu a ciki. Amma in Allah da za a yi ƙoƙari, Allah ya taimaka mana ya zama ana ba shi wakaci wanda ya dace. Allah ya mana jagora, Allah ya saka wa malamanmu, Allah ya saka wa masu littattafan, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ilimi. Fatiha ɗaya, salatul fatiha. Allah ya mana jagora a dukkan lamuran. Duk mai buƙata ta alheri Allah ya biya masa, dukkan wanda wani abu ke damunsa Allah ya yi masa. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan, Allah ya ba mu zaman lafiya a dukkan ƙasashen musulmi. Duk mai nufin ya taɓa musulmi ko musulunci, Allah ya mana maganinsa kowaye. Allah ya taimaki musulunci, ya taimaki musulmi.
الحمد لله.